Saboda su gan shi da farin gemu ya cika ka ba ilmi ba gemu yake ba, ba gemu yake ba, ba malami. Kuma wallahi wallahi ina rantse muku da Allah, shi in zai yi wa kansa nasiha ya gaya wa kansa gaskiya, wallahi tallahi ya san shi ba malami ba ne. Domin akwai bambanci da malami da wa'izi. Kai dai wa'izi ne kawai, mai wa'azi wa 'yan mata a TikTok, kana sa gilas kana haka, kana jujjuya. Wallahi sai ga man sagir, man sagir yanzu ka shigo fannin da zaka ji kunya ba haka. Eh, zaka ji kunya. Kuma aka raba kalla an girma waɗansu abubuwan a barwa yara samari irin mu. Amma ku kun dan sha ruwa, duk da dai furfuransa ba wai na tsufa ba ne. In kun san Malam Ahmad Jaja ne da muke wa'azi da shi, abokin Malam Ahmad Jaja ne, tare suka tashi, sun san shi, san tashin kuruciya da komai da suka ku.
Na'am.
Eh, akwai sako. Kun san kullun abubuwa sukan zo su dawo, sukan zo su dawo, wanda alhamdulillah Allah ya gani kullum muna buri, kullum muna buri ya zama na cewa musulmai a cikin irin wannan watan mun shagalta da abin da yake zai amfanar da mu, zai ƙarar da mu, zai ƙara kusanta mu da Allah Tabaraka wa ta'ala, zai ƙara kuma nesanta mu da son zuciyarmu, ya ƙara nesanta mu da shedan.
Na'am. Mm.
A wannan watan shine ya kamata mu shagalta da shi, musamman an ce sharul Qur'an, sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Mm.
Watan alqur'ani ne wannan watan, wata ne da ake son musulmai su ƙaunaci junansu, so junansu. To amma Allah ya yaƙi ta yadda ake samun waɗansu musulmai kullum suna kokuwan taɓa nan ɓangaren su, taɓo nan su taɓa nan. To kun san kwanaki mun yi magana a nan gurin dangane da wata magana da ta taso a ƙasar nan game da hadisi, cewa akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi ahad. To bayan an gama wannan abun mamaki, ana zaton wuta a maƙera sai muka tsince ta a masaƙa. Mutumin da aka nuna mana shi aka ce mana wannan babban malami ne, shehun Afirka gaba ɗaya, duk wani hadisi na Afirka ga shehunku. Mu mun san ba haka ba ne. Abubuwa suka zo sai ya bayyana mana wannan bawan Allah bai kamata a ce shehin hadisin anguwansa ba ne Rijiyar Lemu a Kano. Ya kamata kawai a ce shehin hadisin gidansa. Kuma kun san shi ilimi ba ƙarya ba ne, zaka iya yin ƙaryan komai, amma in baka da abokai da awansa wata rana sai ya fallasa ka.
Mm.
Wata rana sai ya fallasa ka. Kuskure daban, ka yi da'awan baka da shi, ka yi da'awan kana da shi bayan baka da shi daban. In kuskure ne dukkanmu muna yin kuskure, ba haka ba ne?
Haka ne.
So amma ka yi da'awan abu baka da shi, wannan abun kuma zai zo ya bayyana maka, a zo a bayyana wa duniya abun nan baka da shi, za a ji kunya. Hakikatan wannan bawan Allah yanda muke zatansa ya zubo mana ido. Malam Sani Rijiyar Lemu ya zubo wallahi. Kuma su salafiyan yanzu wannan abin ya dame su, su kansu suna nadaman me yasa yayi maganan, shi ma yana nadama, saboda abu ne ba za ka iya goge shi ba. Haka yake rubuta a cikin littattafan musulunci, haka yake rubuce. Sai dai zaka karyata littattafan musulunci ka ce kawai baka yadda da su ba, wannan kuma wani ra'ayi ne daban. So ana wannan maganan, suna ta yin maganan su dai, wancan ya fito, wannan ya fito, su fito su kare shi. To yanzu sai ya zama na salafiya sun kawo wani abin da bature yake ce mishi diversionary tactics. Kuna tattaunawa akan wani abu, sai a ɗaga ku daga kan wannan abun, sai a mayar da ku wani abu, a yi muku ilzamin wani abu saboda wai ku fito ku yi ta kare kanku. Malamin nan ya fito ya yi magana akan hadisin nan, ya faɗi ta yin maganan su dai, wancan ya fito, wannan ya fito, su fito su kare shi. To yanzu sai ya zama na salafiya sun kawo wani abin da bature yake ce mishi diversionary tactics. Kuna tattaunawa akan wani abu, sai a ɗaga ku daga kan wannan abun, sai a mayar da ku wani abu, a yi muku ilzamin wani abu saboda wai ku fito ku yi ta kare kanku. Malamin nan ya fito ya yi magana akan hadisin nan, ya faɗi cewan wannan abin da ya faɗa babu, aka zo aka tabbatar. Mu ɗin nan mun ƙirga malamai 59, kuma malamai 300 da wani abu na ɗaga a lokacin, in na ga dama zan lissafo su. Daga cikin malaman nan akwai al-Imamu Abu Hanifa, akwai al-Imamu Malik, akwai al-Imamu Shafi'i, akwai al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Waɗannan duka ra'ayinsu ne akan haka suke. In ka ƙaryata wa ka ƙaryata. To wannan abun su suna ganin kaman bai yi musu ba, wanda ni a tunanina wanda ya fara wancan maganan, idan misali ni yanzu na zo na faɗi wani magana, wannan maganan sai ya zamana akwai shi a cikin littattafan musulunci, amma kai bai daidai da ra'ayinka ba. Da Allah ni ya kamata kai wa raddi ko littattafan musulunci ya kamata kai wa raddi? Littattafai ba ni na kawo ba, abu ne wanda yake akwai. Kuma Allah ya matsi bakinsa da kansa ya ce Shekaransa 20 yana karantarwa. Ka yi shekara 20 kana karantarwa, to me yasa baka fara yi wa kanka raddi ba? Da sai ka yi wa kanka raddi. To sai ya zama na yan uwansa sai suka mai da abin kaman kungiyanci addini, sai ya zama na ana an komar da addini ya koma jam'iyyar APC da PDP. An gane yadda muke ganin yanzu irin su Malam Nasir El Rufai ana ta gwagwarmaya, ana so a dawo da, ana so a APC za mu rusa ta ko PDP ko ba addini ba haka ba ne. Wallahi wallahi yan uwa, magana ta gaskiya, abinda muke gaya wa salafiya da malamai cikin su, mu ji tsoron Allah. Wannan amana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu na kunnuwan mutane da zukatansu, wallahi in muka yaudari al'umman manzon Allah, Allah ba zai bar mu ba. Wallahi Allah ba zai bar mu ba. Kai ƙoƙari iyayenka kaga ka faɗi abin da yake shine daidai, ka faɗi gaskiya. Kuma idan aka nuna maka kuskuren ka, ba gazawa ba ne, ba gazawa ba ne, fito ka karɓa. Lokacin da ka karɓi kuskuren nan, a lokacin ne kake cikakken mutum. Ma ɗaukaka zai zama. Malamai suna cewa wai la adri nisful ilmi, kama ce ban sani ba ma shi kansa rabin ilimi ne. Imamu Malik za a zo da fatawa sama da 30. Imamu Malik, me wannan? Ban sani ba. Me wannan? Ilimi na bai kai ba. Me wannan? Ban sani ba. Sai ka samu bai fi fatawa biyu ko uku yake amsawa ba, har mutane su dinga cewa yanzu wannan ne Malikun da ake cewa ma duk bai san wannan ba. Imam Malik, to menene laifi a ciki? Ka faɗi abu, gazawarka ta bayyana cewa wannan abun ba a karance shi da kyau ba, an kawo mana kai, an lulluɓe mana kai ne kawai, shikenan kuma an yi nasiha sai nasiha ta zama ƙari. To jiya sai su dabarar da suke yi yanzu, sai ka ji sun fito sun ce salafawan, a to idan kun ce hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zanniyu menene zanniyul subuti ne, ana tunanin cewa a ko wata kila la yufidul ilma, wata kila annabi ya faɗa bai faɗa ba, a cikin kashi 100 kila 95 za a iya cewa annabi ya faɗa, biyar ne za a iya kawo annabi bai faɗa ba. To me yasa za ku zo ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan abin na Shehu Tijjani ganin annabi shi ma da gaske ne, zato ne ko kuma a'a tabbas ne? Salatul Fati da kuka karɓo, wannan makadi ake tattaunawa. Wannan mas'alar da ake tattaunawa ba mas'ala ce fa ta ɗariƙa ba, mas'ala ce sama da shekara dubu da ɗaruruwa tana nan, tana kuma rubuce a cikin littattafan malaman musulunci. Me ya shigo da matsalan ɗariƙa? To wannan shine suke kiransa, bature ke kiran shi da diversionary tactics, tunda jin kunya ya bayyana musu, an zana musu rigan jin kunya. Malamin su da suke ganin shine kololuwan allan rantsuwansu a hadisi, duniya ta gano bai kai ba. To shine sai suke ƙoƙarin wai su samu tijjanawa. To kuma ku gaya mana Shehu Tijjani, ba wannan muke tambayan ka ba, abinda muka faɗa akwai ko babu, zo ka ce ƙarya ne, ba wannan ba ne. Mas'alar ba mas'alar Tijjaniya bace, ballantana ka shigo da Shehu Tijjani. Ba wani diversionary tactics. Dan haka mutanen mu ma ku ji da kyau, duk wanda ya ritsa ka a salatul fati an yi kaza, ba wannan maganan ake yi ba. Shehin hadisin Afirka da ya ce wannan abin ya kore babu, an karanta akwai ko babu, ya aka yi jahilcin shehin hadisin Afirka ya bayyana. Maganar da ake yi kenan. A fahimci wannan. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, jiya kwatsam sai kawai na ga wani wanda kwata-kwata inda yana yi wa kansa wa'azi, inda yana yi wa kansa wa'azi bai kamata ya sa baki a cikin mas'ala ta ilimi ba. Kana wa'azin mata aka rama kallahu, ci gaba da wa'azin matanka da TikTok, ci gaba da wa'azin TikTok ɗinka, ka ɗan shafa man bakinka, kaga ya zo fa ya shafa man baki yana wa'azi yana haka, kawai sai haka. Wa'azi ba insha'iyat ba ne, ba difiyat ba ne da zaka zo kana da irin Hausan mu na Bauchi. Yanzu jama'a kaka da ayi haka, ba kaka da ayi ba ne, ba kanda da ayi annabi ya faɗa abu ba da mu taɓa juyawa ba, ba haka ba ne ya sayyadi. Ci gaba da wa'azin matan kakar bakalla, wannan fagen ilimi ne. Mu da muke almajirai bar mu mu barza zaran. Malam Birintin, a ka fito ka sa baki a wannan mas'alar, na ji tausayi da baka sa baki ba, bi kulli ihtiram, bi kamil ihtiram, tare da dukkan girmamawa. Kai ba malami ba ne. Malamin mutanen su za su yi mamaki saboda su gan shi da farin gemu ya cika ka ba ilmi ba gemu yake ba, ba gemu yake ba, ba malami. Kuma wallahi wallahi ina rantse muku da Allah, shi in zai yi wa kansa nasiha ya gaya wa kansa gaskiya, wallahi tallahi ya san shi ba malami ba ne. Domin akwai bambanci da malami da wa'izi. Kai dai wa'izi ne kawai, mai wa'azi wa 'yan mata a TikTok, kana sa gilas kana haka, kana wallahi sai ga man sagir, man sagir yanzu.
Ka shigo fannin da zaka ji kunya ba haka. Eh, zaka ji kunya kuma aka raba kalla an girma waɗansu abubuwan a barwa yara samari irin mu. Amma ku kun dan sha ruwa, duk da dai furfuransa ba wai na tsufa bane. In kun san Malam Ahmad Jaja ne da muke wa'azi da shi. Abokin Malam Ahmad Jaja ne, tare suka tashi, sun san shi, san tashin kuruciya da komai da suka yi. To Allah ya mai baiwan gashi, yana da furfura, ba furfuran tsufa bane. Eh, ba su wuce yayin mu ba gaskiya. To amma dai alal akalli irin waɗannan mu shawarar da muke bayarwa, in ma kwalliyan kake so irin wannan abubuwan ka barwa irin mu. Mu ma ɗan yi da ɗan saura, mu ma nan gaba sai mu barwa wasu. Amma ga yanzu ka wuce haka ana yin ana haka, nace iko Allah malam hanson malam. Eh, hanson malam ɗan kyakkyawa mai farin fiska tas. To ala ayyi halin ƴan uwa bari ku ji. Bai kamata ya sa baki ba, shi ma jiya sai ya sa baki, domin abin da ya sa nace bai kamata ya sa baki ba, ni na san sa. Na san sa. Kuma sani na gaske, ba farin sani wallahi. Ai daga jan bakin mutum yanzu kamar misali, bari in baku misali. Akwai abin da likita in ya zo ya ganka baka da lafiya, yana ganin ka saboda fannin sa ne ya san me yake damun ka. Ba haka bane? Idan ka kira yanzu wani mai gyara ko wani mai gyaran janareto, ya ji janareto nan tana wani abu, in aikinsa ne yana ji zai ce kaza ya mutu a gyara ko? To haka a mazauninmu na almajirai, wanda ka shigo fannin almajirta kana buɗe baki muke maka, muke gane ma'auninka, farkonka da ƙarshenka. Na baku assignment, wannan ku lura da kyau nake baku. Da wahala ku ga an sa karatunsa yana jan baki haka tartartar ana ta fassarawa, jan baki da fassarawa, za ku ga kullum an nuno shi. Yanzu jama'a irin wa'azin da in ka ɗauko mutum ɗan shaye-shaye ka bashi turmi ka ce yayi zai, sai ka zo kawai yanzu ba da ka bi iyayenka ba, wallahi ina maka albishir kai ma 'ya'yanka ba da su bi ka ba. Ha, to wannan waye bai sani ba, kowa zai iya wannan wa'azin. Wannan ba shine wa'azi ba, karatu yayi. To yanzu wannan matsalar da ake tattaunawa, ka fito ka yi magana, mu anan mun zo mun lissafa malamai sama da kusa 59, mun karanto hadisan manzo Allah, mun karanto maganganun sahabbai, mun karanto maganganun malamai. Kawai kai kuma sai ka zo kana nuna cewa yanzu Shehu Tijjani shi da kuka ce ya ga annabi, ku ba ku da wani addini sai addinin mafarki, sai addinin mafarki, ku ce wane yayi mafarki ya ga kaza, wane yayi mafarki ya ga kaza. To mun ji ka gama wannan lissafin abubuwan da ake tattaunawa na ilimi, shi kuma me kace akai? Ba abin da kace shikenan kawai sai dai ka zagi Shehu Tijjani da Tijjanawa. To abin da ya sa a malam mai wa'azin mata ka ci arzikin abu biyu. Arzikin abu biyu ya sa ba za mu bi kanka da katafilar da in ta bi ta kanka ba za ka ƙara motsi ba. Wallahi. Abu na farko, muna watan azumi. Wannan watan azumin yana da alfarma, wajibi ne mu kiyaye harsunan mu, mu kiyaye mutuncin mu, mu kiyaye mutuncin ƴan uwan mu musulmai ko a wani bangare suke. Ba zagi, ba cin mutunci, ba kazafi, illa iyaka in kai kuskure mu ce kai kuskure. Ba za mu zage ka ba. Wannan Ramadana dai kan ka ci arzikin sa. Abu na biyu, ka ci arzikin sunan Shehu Tijjani. Wallahi, wallahi ka ci arzikin sunan Shehu Tijjani. Kuma da ni ne kai dai yanda na fahimci baka san Shehu Tijjani ɗin nan, to in ni ne zan canza suna na in sa Ibnu Taymiyya, a yanka sabon rago. Amma idan ya zama ana kiranka da Ahmad Tijjani, kuma ka zo ka zagi Shehu Tijjani da Tijjanawa, farkon waɗanda ka fara zagi iyayenka da suka sa maka suna Shehu Tijjani. Ya kamata a fahimci wannan. An kawo ta ko? To a canza mana insha Allah. Don haka yan uwa, wannan arziki guda biyu da wannan malamin ya ci, wannan ne dalilin da ya sa ba za mu bi ta kansa daga tafila ba. Amma muna ba da shawara, idan ka ce za ka ci gaba, adatan baka fiye sa baki a lamarin al'amuranmu na ɗariƙa ba, sai yasa ko kusakuranka muka gani sai mu ce mu ma muna yin kuskure, Allah ya gafarta mana mu da kai, sai mu shige. Amma in ka ce za ka shigo da irin wannan, to wa billahi allazi la ilaha illa huwa, kawar da kai da hujja ba a hannunmu ba, a hannun ɗalibai ya fi komai sauƙi. Karatunka kawai in an ɗauka zai hukunta ka, dan duk karatunka in kai sai ka ji kwaɓa a ciki. To kar ka bari mutanen mu su juyo kanka, su fuskance ka yanda kake. Misali mu yan TikTok ɗin nan suna ganin mutuncinka, yan matan nan suna dan kare mutuncinka, to ka tafi a haka, a tafi a haka. Bayan wannan yan uwa, a gurguje yayi wata magana da nake son zan bashi ansa. Ka san mu bambancin mu da kuke, kaga shi yanzu kitabun rasi kawai ya kawo, amma mu yanzu za mu zo da littafi. Sai yasa na taho da na so in kinkimo littattafan gaba ɗaya na mance da su, amma ga littafi anan. Wannan littafin sunan shi Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah.
Sukan zarge mu da cewa sufaye masu addinin mafarki, wane yayi mafarki ya ga Shehu Tijjani ya ga Annabi, Shehu Tijjani ya ga Annabi kuru-kuru, to wannan hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba? To da ka san me hakikanin mafarki da yadda malaman ka suka ɗauki mafarki, da ba kai irin wannan maganan ba. Na farko ka ɗauki wuka ne ka soka wa kanka. A cikin wannan mujalladi na 5 gashi, a cikin Majmu'ul Fatawa wannan mujalladi na 5 kamar yadda kuke gani, mujalladi na 5 juz'i na 10 a cikin mujalladi na 5. Kai kana zargin mu da cewa malamanmu suna karɓan abu daga mafarki, to bari ka ji ga wani magana a mujalladi na 5 ɗin nan, juz'i na 10, shafi na 329. Jama'a ku bi nan da kyau ku ji. Qala Shaykhul Islam rahimahullah ta'ala, Ibnu Taymiyyan su Shaykhul Islamin su ya ce haddasani abi, babana ya bani labari, an Muhyiddin ibn Nahas, daga Muhyiddin dan Nahas. Wa azunnuni, Ibnu Taymiyya ya ce ina zaton sami'tu minhu, na ji wannan abun ma daga Muhyiddin dan Nahas, annahu cewan shi ra'a Shaykh Abdul Qadiri fi manamihi, wannan mutumin ya ga Sidi Abdul Qadir a baccinsa, wa huwa yaqulu ikhbaran anil haqqi ta'ala, shi yana ba su labari ya karɓo musu hadisi daga Allah tabaraka ta'ala. Karɓo hadisi daga Allah. Kai yanzu mafarkinka ya kai ba a ga annabi ba, a Allah ake gani a karɓo hadisi daga gare shi, kuma kake zargina da addinin mafarki? Gashi abin da yake faɗa, sai ya ce Allah ya gaya wa Sidi Abdulkadir, Sidi Abdulkadir ya gaya wa Muhyiddin Nahas, Muhyiddin Nahas ya gaya wa Ibn Taymiyyah, ya gaya wa baban Ibn Taymiyyah. Kun ji hadisi? Sai ya ce ga hadisin, man ja'ana talaqainahu min al-ba'idi, wanda ya zo mana Allah ya ce daga nesa za mu karɓe shi. Wa man tasarrafa bi haulina alanna lahul hadida, wanda yayi tasarrufi da ƙarfinmu da wayenmu da dabaranmu, Allah ya ce za mu iya narka masa ƙarfi. Wa man ittaba muradana, wanda duk ya bi abin da muke so, aradina ma yuridu, za mu so abin da yake so. Wa man taraka min ajlina, duk wanda ya bar wani abu saboda mu, a adainahu fawqal mazidi, za mu bashi sama da abin da muke ƙarawa masu ƙari. Wannan hadisin waye karɓo? Sidi Abdulkadir Ibn Nahas, shi kuma ya gaya wa Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya kuma ko ya gaya wa baban Ibn Taymiyya. Daga wajen wa aka karɓo hadisin? Daga Allah. A ina isnadin hadisin? A mafarki. To yanzu dan Allah, idan ba salafi kana da lafiyan ƙwaƙwalwa da tunani, ya kamata ka zo ka zarge mu da cewa muna karɓan hadisi, muna karɓan abu daga mafarki? Waye mai karɓan mafarki? Kun ji ya karɓa daga Allah ko? To mu dawo, ku bar Majmu'ul Fatawa. Ibn al-Qayyim yana da littafi ɗinɗime mai Madarijus Salikina. Na so a ɗauko shi, manciya da shi ne a gida, amma ga abin anan. A cikin Madarijus Salikina ga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, bari ku gani. Kai da kake zargin mafarki, kuke zargin sufaye masu addinin mafarki, bari ku ji mai Ibn al-Qayyim ya ce. Yace al-martabatul ashira, martaba na 10, babban martaba na 10 wanda waliyai suke hawa kai, min maratibil hidayati, daga cikin martabobi na shari'a. Sai ce wannan martaban ita ce ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Mafarki a gurinka, a cikin wajen malamanka, wani mukami ne, kambu ne na wiltaka. Sai ya ce wahiya min ajza'in nubuwati, mafarki yanki ne na annabta. Kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman da ya tabbata daga annabi, annahu qala, manzo Allah ya ce ar-ru'ya sadiqa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarki na gaskiya yanki ne daga cikin yanki 46 na annabta, mafarki. Sai ya ce war ru'ya, Ibnul Qayyim ya ce kaga ru'ya mabda'ul wahayi, shine mafarin wahayi. To yanzu da Allah, mu ne masu addinin mafarki ko su? Su ne. Kun ji ɗaya? To bari mu baka misali. Shi Ibnul Qayyim wancan a Madarijus Salikina akwai littafinsa mai suna Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamina, a juz'i na 3 shafi na 300. Da ya tashi sai ya kawo wata kissa. Kissan da ya kawo shine akan Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya idan wani abu ya toshe masa ƙwaƙwalwa, ya shiga cikin tunani, meye hukuncin kaza, meye hukuncin kaza, Ibnu Taymiyya kun san sai ya kwanta sai ya ga annabi a mafarki, sai annabi ya ce masa kaza za ka yi. Kar ka zo ka ce a Shehu Tijjani ai shi a faɗake ya gani Ibnu Taymiyya a mafarki. Ganin manzo Allah da mafarki duk ɗaya ne, saboda manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'al haqqa, wanda ya ganni a mafarki ni ya gani, gaskiya ya gani. To Ibnu Taymiyya in zai abu ya kulle masa kai, Tambaya yake yi a cikin mafarki, ya tambayi manzon Allah ga abin da ya kawo. Bar ku ji, sai ya ce wa qala shaykhuna, shehin mu Ibnu Taymiyya ya ce kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi aljanaiz. So da yawa in an kawo gawa za a yi mata sallah, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce sai in shiga rudu, shin wannan gawan mutumin kirki ne ko mutumin banza? Hal huwa mu'minun am munafiqun? Mumini ne ga wannan ko munafiki ne? Yace kai fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, kawai ina kwanciya bacci sai annabi ya zo min. Da ya zo min fasa altuhu an masaila adidatin, na tambayi manzan Allah game da mas'aloli mai yawa, duk abin da ya kulle min kai annabi sai ya ce min ai Ibnu Taymiyya kaza ne, kaga kaza ɗin nan kaza ne. Annabi ne yake bashi ansa. Sai ya ce min ha daga cikin abin da na tambayi annabi hadhihi mas'ala, mas'alan yi wa mutum sallah, ban san munafiki ba ne ko mumini. Faqala, sai manzan Allah ya ce wa Ibnu Taymiyya, ya Ahmada, ya kai Ahmadu, ko ya Ahmadu, ya Ahmadu, a sharɗa sharɗa, ka dinga sa sharaɗi. In ka tsaya akan gawa sai ka ce Allah in mumini ne ka ji kansa, in munafiki ne kai ka san yadda za ka yi da shi. Au qala, ko annabi ya ce wa Ibnu Taymiyya, alliki du'a bi sharɗi, ka allaka addu'an naka da sharaɗi. Haka annabi ya gaya wa Ibnu Taymiyya. To yanzu su waye masu addinin mafarki, malam Buruntu? Su ne. Zaka ga malam Buruntu ba haka ake ba. Dan Allah ka girmama furfuran haɓaka, ka girmama furfuran haɓaka, kai abin da ya dace. Akar maka Allah, ku dinga faɗan abin da kuka sani. Rahimallahu mur'an Arafa qadara nafsihi. Duk da wannan mas'alan ba shi ake ba, ana mas'ala ne na malaman hadisi. Abu ne yana nan sama da shekara 1000 da wani abu. Me ya kawo ku dinga shigo da Tijjanawa ciki? In kuna da wani abin da kuke jin kurji a zuciyanku, sai ku fara kaiwa malaman hadisi hari, ku fara kaiwa malaman musulunci hari. Amma kun zo kun canza faɗa, a Shehu Tijjani da ya ga annabi mutawatiri ne wannan ko ahadi? Shi Ibnu Taymiyya da ya ga annabi mutawatiri ne ko ahadi? Ba ma ansa. To wannan bari ku ji. Bayan wannan sai ya tashi a cikin littafin Ibn al-Qayyim, littafi na uku ko, sunan littafin Ar-Ruh. Ar-Ruh sunan littafin ma kenan, ruhi, yana magana a ciki. Shi Ibnu Taymiyya ya ga annabi ya tambaye shi a mafarki ko? To ba wannan ba, shi Ibnu Taymiyan shi ma wasu suna ganin sa su tambaye shi a mafarki. Eh, shi Ibnu Taymiyan shi kansa ana ganin sa a tambaye shi manya ba. Eh, Shehul Islami, in ji mutumin mu ya ce Shehul Islami. Kuma wallahi wallahi ina mamaki, akwai maganan da shi mutumin mu na Dutsen Tanshi ya taba faɗa. Kun san shi burin tudin malam ɗalibin sa ne ai. Yace abun mamaki yanzu dan duniya ya zo ƙarshe, wai su Tijjani ne, su Ahmad Tijjani ne, malami malami wannan. To yanzu duk wannan, duk rashin bali, duk balidancin sa da rashin fahimtar sa, ya yadda kai ba malami ba ne Buruntu, kuma kai da aka zo ana maganar ilimi ka sa baki. To a cikin kitabun Ruh, bari ku ji, shi Ibnu Taymiyya ana ganin sa a tambaye shi a mafarki a shafi na 96 ga abin da suka ce. Wa amma man hasala lahu shifa, Ibn al-Qayyim ya ce wanda ya samu waraka bisti imali dawa'i ra'a man wasafahu lahu. So da yawa ana samun wanda ya warke daga wani cututtuka, zai ga wani a mafarki ya sifanta masa cewa yi amfani da magani kaza, in yayi amfani da shi kuma sai ya warke. Ibn al-Qayyim ya ce fa kasirun jiddan, wannan abin ya faru da yawa. Sai ya ce bar ku ji, wa qad haddathani ghairu wahidin, mutum ba ɗaya ba ba biyu ba sun zartar da ni, sun zantar da ni, mimman kana ghaira ma'ilin ila Shaykhil Islam Ibn Taymiyya, waɗanda su ba su ma tare da Ibn Taymiyya a ra'ayinsu, amma suka ce annahu ra'ahu ba'da mautihi, bayan Ibn Taymiyya ya mutu sai suka ga Ibn Taymiyya a mafarki. Wasa alahu, waɗannan mutanen zaka samu wani daga cikin su yana tambayan Ibn Taymiyya an shay'in akan wani abu na addini, kana yushkilu alaihi, wanda yake zamantowa ya shigan masa duhu, min masailil fara'id, musamman akan mas'alolin rabon gado. Sai a tambayi Ibn Taymiyya a mafarki, Ibn Taymiyya ya ba da amsa. Fa ajabahu bis sawabi, Ibn Taymiyya ya amsa musu daidai. Wa bil jumla, to ga Ibn al-Qayyim zai baka amsa malam Buruntu. Sai ya ce wa bil jumla, bari dai in taƙaice muku zance. Fa hadha amrun, wannan al'amarin na mafarki, a ga wani a mafarki a tambaye shi ya ba da amsa, la yunkiruhu, ba wanda zai musanta shi, illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi, sai wanda yake shine mafi katan jahili ne shi, babban jahili ne shi wanda bai san halin ruhi ba, wa ahkamiha, da hukunce hukuncenta, wa sha'aniha, da sha'aninta, wa billahi tawfiq. Kun ji wannan? Mun kawo littattafai nawa? 1, 2, 3, 4 ko? Na biyar. Na biyar. Da Ibn Rajab, da Ibn Rajab, da Ibn Hajar, da Shaukani, dukkansu sun nakalto daga littattafansu suka ce Ibn al-Qayyim, shi wannan Ibn al-Qayyim din ya faɗa ya ce ra'a qabla mautihi Shaykh Ibn Taymiyyah fil manami. Kafin ya rasu wata rana sai ya mafarki sai ya ga Ibn Taymiyyah a cikin bacci.
Fasa alahu, sai ya tambayi Ibnu Taymiyya an manzilatihi. Ibnu Taymiyya, me mukamin ka? Gaya min mukamin ka a lahira. To yanzu wannan hadisin ne muke son mu san mutawatiri ne ko ahadi. Saboda ɗayan biyu, in Ibnu Taymiyya ya faɗi mukamin sa a lahira, kaga in mutawatiri ne ya tabbata, in ahadi ne kuma ya zama kila inda kuke faɗa kuka fassara ahadin a irin fassaran ku ya zama ƙarya, shikenan Ibnu Taymiyya dan wuta ne. Bari mu ji. Sai ya ce a su suka faɗa ba mu ba ne, su yi haƙuri. Ya ce fasalahu an manzilati, Ibnu Taymiyya ya matsayinka? Fa ashara Ibnu Taymiyya ila uluya. Ibnu Taymiyya ya ce ai a lahira matsayina babba ne, ni ɗin nan babba ne, fauka ba manya ba, fauka ba adil akabiri. Matsayina yana sama da dukkan manya-manyan shehunai. Yawwa, ya ce matsayina yana sama da manya-manyan manya-manyan bayin Allah. Muna tare. Sun maƙala lahu, sai Ibn al-Qayyim ya ce, sai Ibn Taymiyya ya ce wa Ibn al-Qayyim, wa anta kitta talhaqu bina, amma kai ma ka kusa ka kamo matsayin mu. Sai ya ce amma walakin an tafi ɗabaqat Ibn Khuzaima, sai dai kai matsayinka bai kai namu ba, yana matsayin irin su Abu Ishaq Ibn Khuzaima. Yanzu kaga wannan mafarkin, yanzu Ibn Taymiyya tabbatar dan aljanna ne shi ko bai tabbatar ba? To abin da muke so mu sani shine wannan Ibn Taymiyya da kace shi dan aljanna ne har ga matsayinsa, wannan magana mutawatira ce ko ahadi ne? Idan mutawatira ce shikenan sai ku zo ku gaya mana Ibn Taymiyya ya zama dan aljanna. In kuma a'a ba daidai ba ne ya zama dan wuta. Manzil babu manzila bainal manzilataini, babu manzila, ba wani matsayi akan wannan. Wannan za ku tabbatar. Kana jin addinin mafarki yanzu? Kar ku mance mun sami yanzu littafi na shida ko na bakwai. Ya zo cikin al'uqudud durriya fi manaqibi Shaykhil Islami Ahmad ibn Taymiyata, da suka kawo suka tashi ba wa Ibn Taymiyya muqami, sai suka ce huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam hakaza akbaran nabiyyu tuhami. Huwa shi Ibn Taymiyya fi rutubatin nabiyina daidai yake da dukkan annabawa. Haka suka faɗa. Huwa shi Ibnu Taymiyya fi rutubatin nabiyina yana daidai da dukkan annabawa, yana daidai da Annabi Muhammadu, yana a faɗansu yana daidai da Annabi Adamu, yana daidai da Annabi Ibrahim, yana daidai da Annabi Nuhu, yana daidai da Annabi Isa, yana daidai da Annabi Musa. Fi rutubatin nabiyina. Kun san babban abun? Ba muna maganar mutawatiri da ahadi ba. Suka ce fa alam ka sani haka za a khabaran nabiyyu tuhami, manzon Allah ne ya ba mu labarin Ibnu Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. To wannan hadisin muna buƙatar mu sani mutawatiri ne ko ahadi. Idan mutawatiri ne kun ga shikenan mu mun yadda, in ahadi ne kuma sai ya zamanto mun ce la yufidul ilm, amma dai daga bakin malam Burunta za mu ji ansa insha Allah, za mu ji ansa, ba zagi ba cin mutunci. Allah ya gafarta malam, Allah ya baka haƙuri. Yan TikTok ku yi haƙuri, an tabo shehin ku. A yi haƙuri, an tabo shehi, babban shehi, Allah ya ƙara girma. Na ƙarshe, na bakwai, abu na bakwai, saboda mu samu mu fassara ƙwaya ɗaya, abin da yawa amma zan tsaya a nan. Ya ga Ibn al-Qayyim din ya ƙara hakaitowa. Ba dai malam Birin kana tabbatin mu yan Tijjaniya mu ne masu addinin mafarki ba? To bari ka ji. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikina, ya ce ga abin da ya faɗa, ya ce ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu fil manami. Ya ce wata rana na ga Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara, Allah ya tsarkake ruhinsa, na gan shi a cikin bacci. Wa ka'anni zakartu lahu shay'an min a'malil qulubi, ya ce kamar na ga ina gaya wa Ibn Taymiyyah ga wasu ayyukan zuciya, ga wasu ayyukan zuciya. Wa akastu fi ta'zimihi wa manfa'atihi, ya ce na kama wannan ayyukan ina ta nuna wa Ibn Taymiyyah ayyuka ne masu girma masu amfani. Faqala Ibn Taymiyyah sai ya ce min amma ana, ya ce amma ka gani fa dariqati, dariqata, mu dariqa mu ba Shehu Tijjani ba. So su kuma Ibn Taymiyyah ce fa dariqati, ma'ana dariqatu Taymiyyah, a ɗariƙatu Taimiyya, ɗariƙan Ibnu Taimiyya alfarhu billahi wasururi bihi, farin ciki da Allah da shiga jin daɗi da Allah, au nahwi haza min al ibarati, ko Ibnu Taymiyya ya gaya mun wata magana mai kama da wannan ibara. Wa hadha kanat haluhu fil hayati, kuma dama Ibnu al-Qayyim sai ya ce haka halin Ibnu Taymiyya yake yana raye, ya gudu zalika ala zahirihi wa yunadi bihi alaihi, haka ya bayyana mana a zahirinsa kuma abin da yake kira akai kenan. To kaga a nan idan za a yi adalci, mu ne ya kamata ku dinga jefa da addinin mafarki ko ku ya kamata a jefa? To idan mutum yana son ya ga wannan abin, ya je duba littafin Ar-Ruhu na Ibn al-Qayyim, zai ga abubuwan Ibn al-Qayyim ya kawo su. To amma shi malam Buruntu, kai haƙuri, mun san wannan, ka gane al-ushu laysa ushak, gidan tsuntsun ba naka ba ne, ukhruj, ka fita wallahi, ka fita, ba naka ba ne. Inda zaka taimaki kanka, kai wa kanka adalci, zaka gane cewa kawai ka ci gaba da wa'azinka, kai ba malami ba ne, kai wa'izi ne, wa'izi ne kai. Kuma wallahi Ba ina faɗa da in ci mutuncinsa ba, yayi haƙuri, su yi haƙuri, ba ina faɗa da in ci mutunci ba, wallahi azumi ne a bakina, ina rantse muku da zatin Allah. Yana ɗaya daga cikin malaman izalan da a yanzu wannan littafin ba littafin Ibn Taymiyyah ba ne. Da zan ɗauko in ba shi gurin ɗaya shafi ɗaya in ce masa ga shafi ɗaya ka karanta min, ya fita tas. Ya fita tas. Za su ji maganan wani iri. Ya fita tas ba tare da an ci gyaran ka ba ya fita. Ina rantse muku da zatin Allah ba zai iya ba. Wallahi ba zai iya ba. Burin tun ɗin dai ba zai iya ba. Kuma in za a ajiye masa mukullin aljanna da mukullin wuta, in ya karanta shafi ɗaya daidai, ina rantse muku da zatin Allah sai dai ya tafi wuta. Ba malami ba ne kai. Da yake mutanenmu ba karatu suke yi ba, an mai da karatu da mimbari ya zama wani iri. Sai ya zamana kawai ana yin waɗansu abubuwa na rashin tunani, na rashin basira. Kowa ya fito kawai shi kenan, saboda Allah ya maka arhan gemu, ka cika gemu, mu kuma mun zamo shagiri, sai ka zo kana buɗe mana ido. In an yi magana ka gyara gilas, ko ba haka ba ne? To ka yi haƙuri. Dan Allah muna roƙon arziki, muna roƙon arziki. Malam Buruntu, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kai abin da ya dame ka. Mu wallahi in baka shiga harkar mu ba, ba ruwan mu da kai, ba ruwan mu da kai, ba ruwan mu da kai. Zamu ce Allah ya ba da sa'a, abin da ka zo da shi na alkhairi Allah ya taimake ka, kuskuren ka Allah ya yafi. Amma wannan mas'alar baka da abinci a ciki, ka fita. In ka ki zaka ji kunya, in ka ki zaka ji kunya. Wannan shine magana na dan takaitacce. Insha Allah in Allah ya ba mu dama bayan sallah, in mun ga da hali kuma in mun ji wani abu ya canza ma waige ka sai mu yi maka darasu sosai. Eh, in Allah ya albarka annabi alaihi salatu wassalamu. Akramakum Allah, ayi haƙuri malam Burinto. Afa ghairallahi, bismillah.